الصوت. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wani sabon darasi na guzurin ɗan kasuwa musulmi, guzurin mai azumi. Na saba da jagoran ɗan kasuwa musulmi. A guzurin mai azumi daga nan masallacin Malam Hassan na Toto, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa, da ke nan a unguwar Zamfo a tsakiyar garin Abuja. Karatu da muke daga littafin Almuntaka lil Hadisi fi Ramadan, a jerin gwanan darsa da muke yi domin bayanin hukunce-hukunce na azumi a cikin wannan wata na Ramadana mai albarka. Za mu tashi shafi na 77. Fadlu ta'jilil fitri, falalar gaggauta buɗe baki. Malam ya ce, ƙala Allah ta'ala, Ubangiji ya ce, summa atimmu siyama ila layl. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, sannan ku cika azumi zuwa dare. Ashe daga lokacin da dare ya shiga, daga lokacin azumi ya ƙare. Wa an Sahal ibn Sa'adin radiyallahu anhu, daga Sahal ɗan Sa'ad Allah ya ƙara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, zan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yazalu nasu bi khairin, mutane ba za su gushe a cikin alkhairi ba, ma ajjalul fitra, matuƙar sun gaggauta buɗe baki. Rawahu Shaykhani, Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Wa fi riwayatin Ibn Majah, a ruwayar Ibn Majah, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, la yazalu nasu bi khairin, mutane ba za su gushe ba a cikin alkhairi, ma ajjalul fitra, matuƙar suna gaggauta buɗe baki. Ajjalul fitra, sannan yayi umarni ya ce ku gaggauta buɗe baki, wa innal Yahuda yu'akhiruna, domin Yahudawa suna jinkirtawa. Wa fi riwayatin Ibn Khuzaima, a ruwayar Ibn Khuzaima kuma Ibn Hibban da Ibn Hibban, ma yazalu ad-dinu zahiran, addini ba zai gushe ba, shine a gaba, ma ajalun nas alfitra, matuƙar mutane suna gaggauta buɗe baki, innal Yahuda wan nasara yu'akhiruna, Yahudawa da nasara suna jinkirtawa. Wa fi riwayatin ukhra, a wata ruwayar daban, la tazalu ummati ala sunnati, al'ummata ba za ta gushe tana kan sunnata ba, ma lam tantazir bi fitri han nujum, matuƙar bata jira buɗe baki ba har alfijir, har sai taurari sun fito. Kaga wannan hadisin wanda yake cewa al'ummata ba za ta gushe a cikin alkhairi ba a matuƙar ba su jira sai taurari sun fito ba sannan su buɗe baki. Kaga wannan yana fassara mana ma'anar thumma atimmu siyama ila layl. Wanne dare ake nufi? Mu a Hausa yaushe ne dare yayi a Hausa? Daga ina dare ke farawa a Hausa? Bayan magariba ko sai isha sannan dare ya fara?
To kaga da Hausa kenan. Idan Bahaushe ya ce ma sai da daddare, in ka zo masa kafin magariba, ai zai ce ma, ai ce maka ne. Yanzu misali a ce wani zai baka kuɗi, sai ya ce ma ka zo da daddare. In ka zo masa daidai kiran sallan magariba, ai zai ce maka a da daddare na ce ka zo. Haka ne? To kaga wannan shi yake nuna maka cewa ma'anar dare a Hausa sai bayan isha. Amma ka zo bayan isha fa, dare ya yi. To wannan ma'anar yasa 'yan ƙalaƙatu suka ɗauki summa atimmu siyama ila layl, sannan ku cika azumi zuwa dare. To shi Bahaushe dare a gurinsa sai bayan isha. Haka yanzu in ɗan ƙalaƙatu ana azumi, to ba zai ci abinci ba wai sai dare yayi, sai bayan isha, saboda Allah ya ce summa atimmu siyama ila layl. To abin tambaya anan, wai shin Qur'ani nan da Hausa ya sauka? Ba da Hausa ya sauka ba. Sai kai tambaya, menene ma'anar dare a gurin Larabawa? Da yaushe ne dare yake farawa a gurin me? A gurin Larabawa. Larabawa suna da sunaye na lokuta daban-daban wanda yake saɓanin namu ne. Yanzu misali, kaga Larabawa suna da lokacin walaha. Mu muna da lokacin walaha a Hausa? Ba mu da shi. Abin da muke da shi, ko mu ce dare, ko mu ce rana, ko mu ce safe, ko mu ce yamma. Ya zo da safe, ko ya zo da yamma, ko ya zo tsakar dare, ko tsakar rana. Kaga dai duk rana ce, amma ana cewa tsakar rana, ko a ƙarshen rana, ko da safe, ko da yamma. Su kuma Larabawa idan suka ce al-lail, yana farawa min ghurubi shamsi. Shi yasa manzon sallam ya faɗa a cikin wannan hadisin cewa al'ummata ba za ta gushe da alkhairi ba matuƙar ba ta jira sai taurari sun fito sannan su yi buɗe baki. Shi yasa ƴan ƙalaƙata ba sa son hadisi, saboda hadisi shi yake fassara Alƙur'ani. Kaga kuma idan hadisi bai fassara Alƙur'ani ba, kaga sai ya fassara yadda yake so, fassara ta gatari kenan. Da haka wannan shi yake nuna ainihin ma'anar summa atimmu siyama ila layl. Manzo Allah ya ce al'ummata ba za ta kushe tana kan sunna ba matuƙar ba ta jira sai ta ga taurari sannan ta sauke azumi ba. A wani Abi Atiyya Alhamdani rahimahullahu ta'ala qal, daga Abi Atiyya Alhamdani Allah ƙara masa yadda ya ce, dakhaltu ana wa Masruqu ala Aisha radiyallahu anha. Mun shiga ni, in ji Abi Atiyya, da wani da Masruq, ya ce mun shiga gurin ummuna Aisha, Allah ƙara mata yadda. Sai muka ce, ya ummal mu'minin, ya ke uwar mu'minai, rajulani min ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, mutane biyu ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ahaduhuma yu'ajjilu al-iftara wa yu'ajjilu as-salah. Ɗayansu yana gaggauta buɗe baki, sannan in lokacin sallah yana yin sallarsa da wuri-wuri, baya jinkiri. Wal akharu yu'akhiru al-iftara, ɗayansu kuma yana jinkirta buɗe baki, wa yu'akhiru salata, yana jinkirta sallah. Qalat ayyuhuma alladhi yu'ajjilu al-iftar, wane ne yake gaggauta buɗe bakin, wa yu'ajjilu salata, yake gaggauta sallah? Qulna Abdullahi, ya'ani Ibnu Mas'ud. Sai suka ce mata Abdullahi ne dan Mas'ud. Qalat, sai ta ce, kadhalika kana yasna'u Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Zada Abu Kurayb, Abu Kurayb ya ƙara, wal akharu Abu Musa. Ɗayan wanda yake jinkirta sallar da buɗe bakin shine Abu Musa. Kaga ashe da wannan nassin hadisin da a jinkirta gaggauta sallah da gaggauta buɗe baki shine abin da ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a yanzu a cikin lokutan sallah, wanne ne musulmi suke da saɓani akai? Akwai azahar.
Asuba dai kusan lokaci ɗaya ake ko? La'asar kusan lokaci ɗaya ake yi. Magariba shi ma kusan lokaci ɗaya ake yi. Azahar ce aka sha bamban tsakanin masallacin Ahlus Sunna da masallacin 'yan ɗariƙa, ko kuma mu ce tsakanin masallacin 'yan Izala da masallacin 'yan ɗariƙa. Ahlus Sunna suna yin sallah da wuri-wuri a farkon lokacin da saboda irin wannan hadisin. Su kuma wanda suke jinkirta sallah suna jinkirta sallah ne saboda hadisin idza ishtadda al-harru fa abridu bis-salah. Idan zafi yayi zafi to ku sanyaya da me? Da sallah. Naka sai suke ganin kamar bai kamata a yi sallah a lokacin da rana take kan zafinta ba, sai ta fara me? Sai ta fara sanyi. Shi yasa sai suke yin sallar ƙarfe nawa? Ƙarfe 2. Wannan shine dogaro, wannan shine kusan dogaron su. Amma an ka hada da irin wannan nassin da yake magana akan yin sallah da wuri, idan ka kama irin nassin da yake cewa a mafificin aikin mumini as-salatu fi awwali waqtiha ko as-salatu ala awwali waqtiha, sallah a farkon lokacinta, zaka rajjaha wancan. Sannan shi kansa wannan hadisin na abrudu bi salati din, ku sanyaya da sallah, a shi karan kansa masu yin sallar da wuri sun kafa hujja, sun ce hujjar su ne. Ta yaya zama hujjar ku? Suka ce ai ma'anar idan ishtadda al-harru fa abridu bis salah, idan zafi yayi tsanani ku sanyaya da sallah, ma'anarsa shine ku yi sallar sai ku ji sanyi. Shine ma'anar me fa abridu bis salah, ku yi sallar sai ku ji sanyi. Saboda ai wata rana manzo sallallahu alaihi wasallam in lokacin sallah yana cewa arihina biha ya Bilal, Bilal da Allah ka yi ƙoƙari ka kira sallar nan mu huta. Sai suka ce ai sanyayawar shine a yi sallar, sallar ce za ta sa a ji sanyin, ba wai a jira sai gari ya yi sanyi sannan a yi me, sannan a yi sallah ba. Na haka sai aka samu saɓani, wasu suka ɗauki a su kullum sai sallah ta yi sanyi, kuma mafi yawan ma in sallah sai ta yi sanyi da za ka tambaye su hujjar da ba su sani ba. Amma mu mun san asalin abin da malaman fikihu suka gina akan cewa a bari sai gari ya yi sanyi shine wannan hadisin idan ishtadda al-harru fa abridu bis sala. To sannan kuma ba za ka gane ma'ana hadisin ba sosai sai ka je guraren da suke da tsananin rana. Misali kamar wani gefe na garin Maiduguri, ko ka je misali Chadi, ko ka je Sudan, ko Saudiya ma. Yanzu Saudiya a ce ka fito ƙarfe 12:30 ka taho masallaci lokacin da rana take zafinta, to za ka je a jikinka. Shi yasa za ku ga su dama normally masallatansu ba sa yin sallah sai ƙarfe 2. Haka Sudan yawanci masallatansu za ka gani sai ƙarfe 2, wani masallacin ma sai 2:30 sannan za ka ji an kira sallar me, an kira sallar azhar. Kuma suna dogaro da wannan hadithin idza ishtadda al-harru fa abridu bis sala. Kuma da Ahlus sunna su da wanda ba Ahlus sunna ba duka haka suke. Su ba su san ma akwai wani sabanin lokaci ma tsakanin Ahlus sunna da wanda ba Ahlus sunna, saboda yanayin waizar su da suke ciki. An gane? Allah ya samu dace. Da haka ɗaukar cewa ko da yaushe dole sai an yi sallah 12:30 ba dole ba ne ya zama daidai. Da haka abin da ya fi lokacin da gari yake da tsananin zafi to a sanyaya, a tura sallar zuwa ƙarfe 1 ko ƙarfe 1 da ɗan wani abu ma, saboda a samu sanyi. Da haka ni ba na ganin cewa akwai zafin kai akan wannan matsalar. Babu a wani abu wani jayayya ko na ɗaukar zafi mai tsanani a kai cewa mu 'yan ƙarfe 1 ne ko ayi ko ayi wane ne sai an yi ƙarfe 1, ko kuma ne ce a mu 'yan ƙarfe 2 ne ko ayi ko kar ayi sai mun yi mai, sai mun yi ƙarfe 2. Duka ba muhallin niza'i ba ne. Wanda ya ce ƙarfe 2 zai yi, ya yi amfani da hadithin idza ishtadda al-harru fa abridu bis sala. Wanda ya ce ƙarfe 1 zai yi, ya yi amfani da hadisin da yake nuna afdalul a'mali as-salatu fi awwali waqtiha, mafi kyawun aiki shine sallah a farkon lokacinta. Allah ya samu dace. Kuma yin sallar a masallacin ƙarfe 1 da masallacin ƙarfe 2 ya kamata ya zamo si'a, Ya zamo si'a ga musulmi. Si'a shine yalwa. Kaga wanda wani abu na duniya ya ɗauke masa hankali, bai samu sallah ba a masallacin ƙarfe 1, sai ya je sallah a masallacin ƙarfe 2. Kai ya zama wani tushe na rigima ko wani tushe na jayayya. Allah ya samu dace. وعن انس رضي الله عنه قال: ما رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم قط صلى صلاه المغرب حتى يفطر. Wato Anas dan Malik, Allah ƙara masa yadda, ya ce ban taba ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba yayi sallar magariba har sai ya buɗe baki, walau ala shurbati ma'in, sai ya sha ko da ruwa ne. Rawahu Abu Ya'la wa sahahu Ibn Hibban. Wa an Amru ibn Maimun al-Adawi al-Audi radiyallahu anhu qala: كان أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم أسرع الناس فطرا. Manzon sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance su suka fi kowa gaggauta buɗe baki, wa abta'ahu sahuran, kuma su suka fi kowa jinkirta sahur. Rawahu Abdurrazzaq. Al-fawaid wal ahkam, fa'idoji da hukunce hukunci. Istihbabu ta'jil al-fitri, fa'ida ta farko, ana so a gaggauta buɗe baki iza ta haqqaqa ghurubu shamsi, idan aka tabbatar da cewa rana ta faɗi, bi ru'yatin, ta hanyar gani, aw khabari thiqa, ko jin labarin wanda aka yadda da shi, aw ghalaba ala dhannihi al-ghurub, ko kuma ya galaba akan zatansa cewa lallai yana kyautar zaton cewa rana ta faɗi. Wa qad dallati sunnatu ala dhalik, sunna ta yi nuni akan wannan. Wa huwa hadiyu sahabati radiyallahu anhum, shine shari'ar sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda. قال الحافظ ابن عبد البر رحمه الله تعالى، حافظ ابن عبد البر يتي: أجمع العلماء، malamai sun yi ijma'i, ala annahu idza hallat salatul maghrib, idan lokacin sallar magariba yayi, faqad halla al-fitr lis-sa'im, wato buɗe baki ya halatta ga mai azumi, fardan aw tatawwu'an, farilla ne ko kuma tatawwu'i. Wa ajma'u ala anna salatul maghrib min salatil layli, kuma sun yi ijma'i akan cewa sallar magariba tana cikin sallar dare. Wallahu ta'ala yaqul: thumma atimmu siyama ila al-layl. Ubangiji yana cewa ku cika azumi zuwa dare. Asani, fa'ida ta biyu, anna ta'jil al-fitr dalilu baqa'i al-khair inda man ajjalahu. Wato gaggauta buɗe baki dalili ne na alkhairi ga wanda yake ƙoƙarin gaggautawa, wa zawalul khairi amman akharahu, da kuma gushewa alkhairi ga wanda yake jinkirtawa. Salis, fa'ida ta uku, anna min khairiyyatil ummati ta'jilahum alfitra, daga cikin alkhairin wannan al'umma gaggauta buɗe baki, mukhalafatan li ahli kitab, saboda sabawa ma'abota littafi, al-yahud wan nasara, yahud da nasara, idh annahum yu'akhiruna iftarahum ila an tadhhara nujum, suna jinkirta buɗe bakin su har sai taurari sun fito. Wato su a ka'idar su sai taurari sun fito sannan mutum zai sauke azumi kenan, azumin Yahudawa. Wa mukhalafatu ahli kitab, sabawa ahli kitab kuma aslun azimin, asali ne mai girma, min usuli dinina, daga asalin addinin mu. Ja'a fi tashri'atin kathira, ya zo a cikin shar'o'i masu yawa. Wa huwa dalilun ala tamyiz hadhihi al-umma, dalili ne da yake nuna fifikon wannan al'umma, wa afdaliyatiha ala sa'iril umam, da kuma falalarta akan sauran al'ummu. Waliza, dan haka, kana tashabbuhu bil kuffari muharraman, ƙoƙarin yin kamanceceniya da kafirai abu ne wanda yake haramtacce. Arabi'u, fa'ida ta biya ta huɗu, anna ta'khir al-futuri an al-ghurubi dalilun ala al-haya ala al-haidati an sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya jinkirta buɗe bakinsa bayan rana ta faɗi dalili ne na cewa ya bar sunna, wal ibtida'i fi dinillahi ta'ala, ya ƙirƙiri wani abu wanda babu a cikin addinin Allah. Al-khamis, fa'ida ta biyar, fi hadhihi al-ahadith raddun ala rafida, a cikin wannan hadisan akwai martani ga 'yan Shi'a, wa man wafaqahum, da wanda ya tafi akan ra'ayinsu, mimman yu'akhiruna al-fitra, wanda suke jinkirta buɗe baki, an ghurubi shamsi, bayan rana ta faɗi, ila ishtibakin nujum, wai har sai taurari sun fito. Sadis, fa'ida ta shida, an iltizama bil waqti al mu'aqqati lil ibada, tsayawa Akan lokacin da shari'a ta sanya wa ibada, ziyadatin aw nuqsanin fihi, ba tare da ƙari ko ragi ba, wiqayatun min at-tanattu'i, shine kariya daga wuce gona da iri, wa tafallutu min addini, ko kuma kasawa a cikin addini, wa raddan liwaswasati shaitan, kuma yana sa mutum ya bar waswasi na shaidani. Wa min zalika, daga wannan, ta'jilul iftari, shi daga ciki akwai gaggauta buɗe baki ba da tahaqququ ghurubi shamsi, bayan an tabbatar da cewa rana ta huɗu. Asabi, fa'ida ta bakwai, anna fi ta'jilil fitri idhar al-abd ajzahu, gaggauta buɗe baki bawa yana nuna gazawarsa, wa ubudiyatihi lillahi ta'ala, da kuma kasancewarsa bawa ga Allah, wa mubadaratahu ila qabul rukhsa, da kuma ƙoƙarinsa na karɓar sauƙi, min rabbihi azza wa jalla, daga ubangijinsa azza wa jalla. Fa'ida ta takwas, yu'khadhu min al-ahadith karahatul Wisal fi as-sawmi, daga hadisin za mu fahimci makruhi ne mutum ya ce zai wuce da azumi, wa taqdim al-fitra ala salati, da kuma gabatar da buɗe baki kafin sallah, li'annahu ablagu fi ta'jili, domin ya fi nuna cewa an gaggauta. Tasi, na tara, alhassu ala ittiba'i sunna, ƙoƙarin umarni da bin sunna, wa tarku mukhalafatiha, da jan kunne akan saba wa sunna, wa anna fasad al-umuri bi tarkiha, lalacewar lamari shine barin sunna. Wa qad kana sahabatu radiyallahu anhum idza khudilu fi amrin fattashu amma taraku min as-sunna. Sahabbai sun kasance idan suka samu saɓani a wani lamari, ko idan sun doshi wani abu su nasara ba, sai su duba su gani me suka bari na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su gyara. Fa idza wajaduhu, in suka samu, alimu anna al-khudlana inma waqa bi tarki sunna, sai su gane cewa rashin sa'a a wannan abu da suka sa gaba ya faru ne saboda akwai wata sunna da suka bari. Abu na ƙarshe, fallar wannan al'umma idan ta tsaya akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma bin sunna yana jawo son Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah yana cewa: "Qul in kuntum tuhibbuna Allah", kace in kun kasance kuna son Allah, to fattabi'uni, ku bi ni, yuhibbukum Allah, Allah zai so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, ya gafarta maka zunubanku, wallahu ghafurur rahim, Ubangiji mai gafara ne mai jin kai. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gafarta mana, ya kuma ji kanmu, ya kuma dora mu akan abin da yake daidai. A waɗannan hadisai gaba ɗaya suna koya mana, suna nuna mana a wajabci na tsayawa akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma aiki da ita, har ma irin wannan sunnar ta gaggauta buɗe baki. Kuma su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su suke ƙara nuna mana ashe wannan al'umma, rashin nasara a cikin wannan al'umma, ko taɓewa, ko rashin sa'a, ko rauni da muke gani, ko galaba da muke gani daga abokan gaban musulunci a kanmu, ya samo asali ne daga barin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ga sahabbai duk lokacin da suka sa wani abu a gaba, suka gaba a yi nasara ba, sai su dawo sai su duba su gani, wai menene muka bari daga cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Mu koma mu ga kissar yaƙin Uhudu, yadda manzon Allah salawatullahi wasallam alaihi umarci sahabbansa akan cewa su zauna a rumatu, maharba su zauna akan wani dutse, kada su sako. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da kun ga an yi galaba akan mu, kada ku sako, ko da mun yi nasara, kada ku sako. Amma a lokacin da suka ga an yi galaba akan kafirai sun tarwatsi, suke ganin cewa musulmai sun riga sun yi nasara, sai suka sauko, su ma aka fara farin ciki da munna, sun manta umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda sabanin wannan saba umarni, sai mushrikai suka biyo musu ta baya, suka yi musu mummunar banna, aka kashe da yawa daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har ma shi manzon Allah salawatullahi wasalamu alaihi kansa aka yi masa rauni. To kaga wannan darasin yasa sahabbai duk lokacin da suka ga rashin nasara a wani lamari, sai su duba su gani, a ya muke da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai su ga, a ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, mun bari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da kaza, mun bashi. Sai su duba sai su gyara. Wanda kuma mu ma yau wannan al'umma abin da ya kamata kenan mu waiwaya. In kana so ka gane gwargwadon nasararka a rayuwa ko gwargwadon nasararka abin da ka sa gaba, sai ka duba yaya riƙewarka take da addini, Yaya riƙewarka take da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Gwargwadon riƙonka da sunna, gwargwadon nasararka a rayuwa. Duk wanda ya tsaya akan umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tsaya akan abin da ya umarni, ya bar abin da ya hana, ya tsaya akan shiryarsa, yake ƙoƙarin lalubar gaskiya, tsaya akan ta, ba zai taɓa taɓewa ba a cikin rayuwarsa. Ubangiji subhanahu wataala ya kama mana, Ubangiji subhanahu wataala ya dafa mana, Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu ikon gaggauta buɗe baki, kuma gaggautawar ba don yunwa ba, a'a, da niyyar dacewa da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan ana samun kyakkyawan sakamako idan an yi niyya. Innamal a'malu bin niyyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Ubangiji subhanahu wataala ya samu dace. Wassalamu alaikum.